Barka da zuwa Ash Multimedia. Danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Damuwa mungun ciwo, babi na 16. Bismillahir Rahmanir Rahim. Cikin ikon Allah yake ta addu'a ta neman zaɓin Allah har sai da aka wayi gari ya je yana sha'awar zuwa wurin wannan yarinyar. Amma har yanzu zuciyarsa na wasu wasi kan cewa da ƙyar in zai same ta ko an yi mata aure. Cikin ikon Allah yau ce ranar da za a yi wa mama aikin kafarta, wanda ranar ta zo da fargaba ga da gurin yaran musamman da take ta yi musu wasiya. Gani take yi wannan kafa ita ce ajalinta, gani take yi ba za a fito da ita da rai ba. Ta riƙe hannun Aminu Lahi lokacin da aka turo ta za a shigar da ita, ta ce, Aminu Lahi, Allah ya riko da hannayenka, kai ɗin ɗa ne na gari, kar ka sauya halinka daga inda na san ka. Ka riƙe amanar ƴan uwanka, Allah ya raba ka da matsalolin rayuwa. Hawaye suka zubo masa a tare, bai iya cewa komai ba sai daga kansa da yake ta yi sama alamar amsawa. Haka aka mama hannayensu na riƙe da juna a hankali kuma suka dinga zamewa har zuwa inda aka shige da ita. Cikin damuwa ya ƙasa da gwiwoyinsa ya ɗora hannu aka ita kuwa Sadiya tana gefe ɗaya ta runguma Safiya, wani irin kuka suke yi, ji suke shi kenan sun rabu da mahaifiyarsu. Wannan kaddara ta rayuwa yawa ne da ita. Ta ina bawa ba shi da sukuni ya Allah. Tagumin zaman jira shine tattare da su, ba su da kowa sai su kansu, babu wanda zai taya su zaman jimami bare ya rarrashe su, shi yasa damuwarsu ta yawaita. Ya matsa kusa da su ya riƙo hannun Safiya ya ce, ku yi shiru, ba mu za ta samu lafiya insha Allah, za a yi nasarar, ba za ta mutu ba, kun ji, ku yi shiru, kar ku ƙara karyar min da gwiwa, ina jin wani abu a jikina, ku bar ni haka, kun ji, ku bari mu ga sarautar Allah. Ya ɗauke tarin hawayen da suke makale a kwarmin idonsa. Wata rayuwar. Tana zaune bakin titi dab da shiga kasuwa daidai gurin wasu 'yan bumburutu, sai fifitar wutar kurfoti take yi, idan nan yayi jajir domin gawayin a jiƙe yake sharkaf, sai ɗan burbushin ƙwayar garwashi waɗanda ba za su fi guda biyar ba. Gefen ta buhun masara ne, almajirai sai ɓare mata suke suna sawa cikin wani katon duro. Mazan da ke gurin sun kewaye ta domin jira suke ta gasa ta ba su, ga wutar ta ki kamawa. Ɗaya daga cikin su ne ce, kawai ki bayar a siyo miki wani gawayi, in ba haka ba za mu ware. Ta ce Tom, tare da miƙawa ɗaya daga cikin almajiran kuɗi, ku siyo mata wani gawayin, shi ma dai kusan hakan nake. Domin haka aka dinga wahala, da ƙyar ta kama wutar ta gasa ta fara sallamar mutanen gurin. Haka dai ta wuni tana aikin gasa masara har zuwa ƙarfe 3, sai ga wani yaro nan kansa ɗauke da robar miya, wani katon almajiri na biye da shi a baya. Shi ma kan nasa kwali ne irin babban nan wanda aka jero robobin abinci. Suka zo suka dire mata, ta hau har haɗa kayan gashin masarar tare da haɗa cinikin da ta yi guri ɗaya ta zuba a 'yar ƙaramar jakar da yaron ya miƙo mata. Ta bashi tare da juyawa su tafi, ta zuba wa kayan abincin ido ta haɗiye wani miyau mai ɗaci da ya taru a bakinta. Tana zaune kuwa sai mutanen gurin suka baibaye ta domin siyan abincin da aka kawo mata. Tun tana cinikin da ƙarfin hali har sai da ta fara nuna alamun gajiya. Ta rabe wani ɗan lungu ta ɗauki wata 'yar lukuceciyar roba wadda aka zuba ragoye-ragayen ƙanzon tukunya ta dinga tura shi ta ƙarfi, duk da rashin jin daɗin cin da take yi haka ta cinye domin gusar da yunwar da ta wuni da ita. Ikon Allah, cikin wannan hali aka kirawo sallah, wannan yarinyar babu alamar barin gurin domin fiya wuta ta siya ta matsa bayan wani shago ta yi alwala, gurin da za ta yi sallar ma bata samu ba. Sai komawa da ta yi ta har haɗa kayanta sannan ta fara bi shaguna tana haɗa kuɗin abincinta. Gashi rashin tsoron Allah ga mutane, ba a tausayawa irin rayuwar da take ciki, har a haka wasu suke ganin sun samu dama ta yadda za su kasance da ita. Wani daga cikin su ya riko mata hannu ya ce, zo mu je ki karɓi kuɗin ki. Ta yarfa masa harara ta ce, ka bani kuɗi na. Ce, ka daina yi min haka, nan ka gani cikin kasuwa ba shi zai baka damar ka dinga yi min haka ba, ni ma kaddara ta ce a haka. Ya sheke da dariya ya sake cewa, kin ga yarinya, wani dare ne je mage bai gani ba, ki daina nuna babu wani abu, kawai ki zo mu je. Daga gefe wani mutum ya ce, me yasa kuke haka ne, ku bar ta da abin da ya dame ta, ko wannan tallar ta sanyin safiya zuwa ƙarshen dare ya ishe ta, amma ku dinga neman hakke mata. Bata tsaya ta saurari mutumin ba, ta juya da fargabar rashin karɓar kuɗin da ya hana ta, ta san sai ta karɓo su, in ba haka ba idan za ta kai 12 dare ba za ta koma gida ba sai ta karɓa. Da wannan damar wannan saurayin yake amfani ya hakke mata sannan ya bata kuɗinta. Tana dai haɗa kuɗin ne sai ga yaron ɗazu ya kuma zuwa, wannan karin shine ya ɗauko abincin da kansa don bai kai yawan na ɗazu ba. Ta karɓa ta bashi kuɗin hannunta ya tafi. Wani ƙululun baƙin ciki ya rufe ta na ganin rayuwar da take yi cikin kasuwa. A da ne take da damar komawa ta ɗauko da kanta, har takan samu damar huta, yanzu kuwa ƙememe ya raba ta hana ta komawa, sai dai a kawo mata a karɓi kuɗin wanda ya ƙare. Ta share gumin da ya lulluɓe ta domin cikin ta ne ya Karta alamun gudawa ta kama ta, haka ta rinka riƙe cikinta har sai da ta kasa jurewa ta zagaya wani bayan rumfa ta tsugunna domin sauke nauyin da cikinta ya yi. Jiyowar da za ta yi idan ta yi hango mata saurayin ɗazu wanda daman duk cikin kasuwar ya fi matsa mata tsaye a gefenta, ga gurin duhun isha ya baibaye shi. Ta ja baya yi dariya ce, ke fa Lamra, daɗi na da ke ƙauyanci, kamar yau kika sanni, kawai ki saki jikinki dan kin san baki da mafita. Ta ce, ka yi wa Allah ka dinga tausaya min, ba ni da gata sama da wanda ku da kuke kewaye da ni za ku yi min, sai babban gata na Ubangiji da in ya tashi saka min ba za ku ji daɗi ba. Ya kwashe da dariya ya ce, so yake in miki irin na shekaran jiya ko? Ta yi saurin girgiza kai domin ta san ta jigata da ya yi mata ɗaukar 'yan makaranta, gashi ya ɗaure mata baki domin kar ta tara masa jama'a. Ya ce, to shige mu je. Ta ce, tum, amma kayan abinci na kar a ɗauka ban sani ba. Wannan ba wani abu ba ne, bari in bayar a siyar miki. Ta share hawaye ta ce, tom, sannan ta ci gaba da tsayuwar jiransa. Bai fi minti 3 da tafiya ba ya dawo yana waigen bayansa, ganin babu kowa ya nuna mata hanya, haka ta tafi babu daɗin rai a gare ta. Daidai wani ɗan shago ta tsaya, babu kowa a gurin domin dare ya fara yi, duk mutane sun koma gidajensu, sai waɗanda suke zaune cikin kasuwar masu wata manufa ga irin yaran da ake sakacin barinsu da sunan talla. Ya sa makulli ya buɗe shagon, gurin duk da babu komai cikinsa sai tarin buhunhunan kanwa da su citta a ciki. Ya janyo wata matacciyar riga ya shimfiɗa a ƙasa, haka ya bi yarinyar nan wadda ya kirawo da Ramla. Ya turmushe ta yadda zuciyarsa take raya masa ya yi mata ko me bata da gatan da za a tuhume shi bare a ɗauki mataki. Tunanin hakan ya bashi damar ƙara hakke mata ta karɓi, duk da ya riga ya saba yi mata hakan, amma ji yake yi kamar ana zuga shi. Ya miƙe tsaye ya sa ɗan kwalinta ya toshe mata baki, tana girgiza kai ta ce, ka yi haƙuri zan yadda dan Allah. Yi dariya ya ce, yau bana buƙatar ban haƙurinki. Ya ƙara ɗaura ƙafarta da hannayenta ya dinga binta da zalunci tun tana kuka da hawaye har sai da ta daina, zafi take ji kamar ana zuba mata barkono, sai da ya ga dama sannan ya rabu da ita. Amma fa iya cutuwa ya riga ya yi mata, ta kasa tashi har sai da ta ga alamun dawowarsa gare ta sannan ta fita da gudunta. Da ƙyar ta kai inda kayan abincinta suke har an siyar sai ragowar da bai fi roba biyu ba. Ta zauna tana haki, wanda aka bar wa jiran kayan ya miƙa mata kuɗin hannunsa ya ce, amma fa Ramla gobe da ni za a yi. Ta watsa masa kallo sai ji ta yi sun kwashe da dariya shi da azzalumin saurayin ta mai suna Magaji. Ya hau tattara mata kayan sannan ya ɗauka a hannunsa ya ce, shiga mu je. Bata Musa ba ta bi shi har sai da ya raka ta ƙofar gidansu, ya mika mata kayan da wasu kuɗi waɗanda ba su taka kara sun karya ba. Za ta shige gidan sai ga yaya Raba ta dawo daga dubiya, ta washe baki ta ce, au ashe yau yar tawa farin jini ta yi. Sannu yaro sannu. Yage baki ya durƙusa ya har ƙasa yana gaishe ta, sannan ta karɓi kayan hannun Ramla da kuɗin da suke hannunta ta shige ta bar ta tsaye a gurin, da ƙyar take daga kafarta. Shi kuma hakan sai ya ƙayatar da shi, ba ma ya tunanin zaluncin da ya yi mata. Sanda ta shiga gidan yaya Raba tana tsaye tana jiran shigowar ta, babu wani binciken ganin ta cikin wani yanayi sai tambayar ta da take babu wasu kuɗin a gurinta. Ta daga kanta alamar babu, ta ce, to ki je ki ci abinci, ki zo ga markaɗe an kawo tun ɗazu, ki tace da wuri kar ya ki kwanciya a zo yana tsinkewa a ƙiyin ciniki. Ta ce, tom yaya. Haka ta bi umarnin da yaya Rabi ta bata, ba kuma tare da nuna damuwa ba, don in ta nuna ma sai dai ta janyo wa kanta damuwa. Su kuwa sauran yaran gidan har sun yi bacci sai guda ɗaya tana gefe hannunta ɗauke da waya tana chatting. Ramla ta bankaɗa mata harara don ji take yi kamar ta shaƙe ta. Ba sa yi mata adalci, sun mayar da ita kamar jaka, ba sa duba bakuntanta buƙatunta, ba kuma su tausaya mata. Ta yi kwafa tare da ci gaba da tattara kullun kunun da aka sa ta. Sai misalin ƙarfe 11 ta gama yin tatar, sannan ta babbaka guntayen itatuwan da suke gurin ta ɗora ruwa domin ta gasa jikinta. Tana yin hakan ne cikin sanda gudun kar ta ishe su da kaiwa da kawowa a hana ta. Dan ma yanzu ba da bace, inda da ne duka da zagi masu ishe ta. Ta yi shiru domin abubuwan da suke dawo mata cikin zuciyarta. Ta girgiza kai tare da cewa, Allah ya bayyana min ku, ban san wani hali kuke ciki ba. Can kuma sai ta dan faɗaɗa fuskar ta da murmushi. Ko ina yake, so biyu na taɓa ganin ka, amma kullum nakan tana ka sau babu adadi, ko zan ƙara ganin ka. Cikin ikon Allah an yi wa Umma aiki wanda ake saka ran samun nasara, amma fa bata fito da kafa guda ɗaya ba domin ta ruɓe ba za ta iya rayuwa jikin ɗan adam ba. Sun kewaye ta suna jiran ikon Allah domin har yanzu bata farfaɗo ba. Sai jin numfashi wanda ke fita da ƙyar, likitoci ko sai kaiwa suke suna komowa a kanta, wanda hakan ya sa hankalin Aminu Lahi ya ki kwanciya, gani yake akwai wani abu. Har zuwa washe gari maman bata farfaɗo ba, kuma ce musu likita yake aikin yayi kyau, yanzu ma sun zuba mata ido ba sa ko kiftawa. Aka yi sallama aka shigo, Alhaji da Hajiya su ne suka shigo hannunsu ɗauke da kayan dubiya. Suka gaishe su cikin jimami da nuna alamar karaya. Alhaji ya ce, damuwa ba ta maganin matsaloli sai dai ta ƙara maka wata.
Ka je ka yi alwala, ka yi sallah, ka nemi Allah ya bata lafiya. Daga kai sama. Likita ne ya ƙara shigowa, hannunsa ɗauke da ledar ruwa za a kuma saka mata. Ya juya ya kalli Aminin Lahi ya ce, "Ta farka kuwa?" Ya ce, "A har yanzu ko motsi bata yi ba. Likita, ku ƙara duba ta ko ba lafiya." Ya dafa kafadar sai ce, "Sorry my friend, za ta tashi insha Allah, yanayin jikinta ne haka. Allurar ce har yanzu bata sake ta ba." Ya juya ya ci gaba da duba ta tare da saka hannu yana buɗe fatar da ta tuɓe ƙwayar idanuwanta. Ya sake gyara mata zaman ledar ruwan da ya saka mata ya ce, "Idan ta farka ku kirawo ni, idan kuma ƙarfe 5 ta yi bata farka ba a yi kira na shi ma in ƙara duba ta. Allah ya bata lafiya." Duka suka amsa da amin. Ya juya ya tafi, sai Alhaji ya bayan likita yana yi masa tambayoyi. Tafi a gefen titi, wani dattijo wanda wahala ta ɓoye ainihin shekarunsa datti sosai ya bayyana a gare shi, sai bin mutane yake yana, "Ku taimaka min dan darajar manzon Allah." Amma duk da haka mutane da yake yi da darajar manzon Allah, hakan bai sa yana samun taimakon da yake nema ba. Shi dai ba almajiri ba, amma wahala ta sa kafin mutum ya bambance shi da almajirin sai dai idan an san ko waye shi. Can ya ƙara tsallakawa tsallaken titi ya nufi wata katuwar mota mai numfashi. Mutumin ciki kuwa ya ci ya ƙoshi, ba za a yi saurin tantance nawa ya mallaka ba, amma suturar da ke jikinsa za ta sa kai tunanin ya ba wa wasu miliyoyi baya. Wannan dattijo ya tsaya jikin motar yana cewa, "Ka taimaka min dan darajar manzon Allah, yunwa nake ji, ka taimaka min zan sayi abinci." Abin gwanin tausayi, amma haka wannan almajiri ya ɗauke kansa, wanda akalla da zai duba Allah ya taimaka masa zai iya bashi kuɗin da zai kwana da kwanaki bai fito ba. Haka ya gama magiyarsa, amma ko kallonsa bai yi ba. Mota mota yake bi har zuwa junction ya taho kenan zai karasa aka ba da hannu. Aiko wata mota ta matasa ta kunno kai a guje ta kwashe shi ta maka da ƙasa. Ji kake yi ƙas kashin bayansa ya amsa. Kankace miye tuni mai motar ya cika wandonsa da iska. Kayya kayya, ku matsa ku matsa, guri ya cika da ɗan adam, aka rasa wanda zai taimaki wannan tsoho gurin kai shi asibiti. Kowa yana gudun a ɗora masa wahala, sai can yan karotan da ke ba da hannu suka taimaka suka mika shi wani ƙaramin asibiti a bakin titin. Don haushinsa suke ji, kullum haka yake a yi ta masa magana gurin hakkewa motoci amma baya ji. Yau gashi an yi maganinsa. Duk da ruwan zafin da ta dinga tsarki da shi bata ji jikinta ya koma yadda yake ba, sai wani irin zafi da yake ƙara yi mata. Ta rasa yadda za ta yi, ga zama na neman gagararta har zuwa gari ya waye a haka take. Duk da hukumar da ta kwana da ita wadda yayi rayu bata san ta shige ta ba. Haka ƙarfe 4:30 aka tashe ta ta ɗora tukunyar da za a dama kunun siyarwa. Duk da rashin jin daɗin jikin nata da take yi, haka ta lallaba ta dama shi, amma duk motsinta sai ta runtse ido. Amma da yake ba ta tata ake yi ba, kuɗi kawai ake so ta nemo, yaya Rawa bata saurare ta ba, ba kuma ta ga halin da take ciki ba. Kafin ƙarfe 7:30 an gama haɗa mata kayan kunun har an ɗora wa wanda zai kai mata bakin kasuwa. Ita kuma tana ɗaki tana shafa hoda, a hakan takan share hawaye na bakin cikin wannan rayuwa. Yanzu fa idan ta tafi shikenan sai dare kafin ta dawo, ba ta da damar da za ta sake kamar kowane ɗa mai yanci. Tana cikin tunanin ne ta ji an kwala mata kira, "Ba za ki fito ba ko yau da mungun halin kika tashi? To ko ubanki ne a gabana sai kin fito, bare ba shi ba ne mara asali. Bar ganin na sarara miki kwana 2, fito ki wuce munafuka yanzu nan kafin in saba miki." Da fargaba take fitowa domin ji take shigar ta kasuwa yau kamar ta yi sallama da ragowar farin cikin da yakan ziyarce ta idan ta yi kyakkyawan tunani. Addu'ar ta Allah yi mata maganin magaji bayan damuwar da take da ita ta cikin gida, to fa ƙarshen damuwar bata wuce wannan ba, sai kuma kyakkyawanta da take yawan tunawa. Likita ya fito yana tambayar waɗanda suka kawo wannan dattijo, amma sai aka rasa mutanen da suka ijiye shi, sai dai kai an ce musu 'yan karota ne suka kawo shi. Bayan an karɓe shi kuwa an ga fitar su ba su tsaya ba, haka likita ya koma jikinsa a mace dan ya san an bullo musu ruwa. Likitan ya koma kan wannan dattijon yana tambayar sa sunansa, amma ya kasa buɗe baki yayi magana saboda azabar ciwon da ke damun sa. Ya sake cewa, "Sannu baba, ko zaka iya gaya min sunanka da na iyalanka domin a samu wanda zai kula da kai?" Har yanzu babu amsa, sai idanu da yake bin sa da shi. Haka ya ƙyale shi da tunanin ko jikin ne ya hana shi magana. Bayan kwana 2 an yi juyin duniya, dattijo ya yi magana, ya ƙi gashi ciwon nasa tabbas sai da masu kula da shi, banda matsalar siyan magani har da matsalar da ya ci karo da ita, wadda sai daga baya ma likitocin suka kula da ita, wato spinal cord. Babu inda nasa yake motsi in banda kansa, shi ma kan sai an yi da gaske kan ya juyo ya kalli mutum. Ganin ya shiga wani hali sai hukumar asibitin ta shiga rudani, sun san wannan babban kes ne, musamman da suka karɓe shi ba tare da 'yan sanda ba. Sai 'yan karota su ma sun gudu, ba san inda suka yi ba, sun shige rudu sosai har sai da dabara ta faɗo wa wani daga cikinsu ya ce, "Ku bari in gwada wannan ko za a dace."
Yi magana, in ko bai yi ba to fa gaskiya muna cikin yanayi. Ya shiga ɗakin da aka kwantar da shi, hannunsa ɗauke da kwanon abinci har da naman kaza a kai. Ya dubi wannan dattijon ya ce, "Sannu da jiki." Ya ɗan wulƙita idanunsa ya kalle shi, sai idonsa carab ya faɗa cikin kwanon da likita ya buɗe. Ya ce, "Ga abinci, ka daure ka ci." Ya ɗan ɗaga kansa sama. Haka ya sa cokali yana ɗibowa a hankali yana bashi. Cikin nutsuwa yake bashi labarin, ya ce, "Shin ka san me na jiyo kuwa?" Ya ce, "Ban sani ba ɗana, kafin ka sanar da ni sai na fara yi maka godiya sosai, saboda na mance rabon da ci abinci irin wannan tun farkon aure na da Adama." A zuciyarsa likitan ya ce, "Alhamdulillah, an zo gurin." Amma a fili sai ya ce, "Allah sarki, kar ka damu, in dai irin wannan ne kai dinga cin sa kenan ko bayan ka warke, dan ni na ɗauka na ɗauke ka uba, jin ka nake kamar kai ne mahaifina." Aiko sai ga dattijo na sharar hawaye ya ce, "Daman zan ga wannan ranar da wani zai taimaka min. Na zata haƙƙin bayan Allah ba zai sa in samu wannan damar ba. Allah ya yi maka albarka, ya sa ka gama da duniya lafiya. Bari mu baka labari na ɗan nan, amma ko da ka ji ka tausaya min, domin Allah na son wannan ciwon haƙƙin matana ne ya kama ni da ‘'ya'yana. Ni ɗin Allah ya yi ni ne mai aure-aure." To fa aikin mama yana neman shiga cikin wani yanayi, domin har ƙarfe 6 na yamma mama bata farka ba. Sai wani irin jan numfashi take yi tun likitoci na gwada basirarsa har suka shiga tunanin matsala na dab da faruwa. Matsalar da ba su da mafita sai ta Allah, amma a yadda aka yi aikin nan lafiya tare da nasara, har suna karar da samuwar lafiyar ta nan da ɗan wani lokaci. Bai kamata hakan ta faru ba, in ji likitocin, sai dai da yake lamarin Ubangiji ne, babu dabara cikinsa sai abin da aka saukar. To fa haƙuri an yi shi, jinkiri jira ya haifar da abin da ba a so, domin ana kiran sallar magariba mama ta buɗe idanuwanta tar kamar ba daga baccin likita ta farka ba. Yaranta suna gefe, kowanne idanu yayi bulu-bulu, ta sa hannu ta ya fito su. Aiko a guje suka karaso tare da rungume ta suna gode wa Allah. Ta dinga shafa kansa, hawaye na biyo gefen idanuwanta. Can ta ce, "Ku yi haƙuri, ita rayuwar gaba ɗaya ta gaji fiye da haka. Allah baya yi wa bawa abin da yake so sai abin da Allah ya hukunta. Ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, ku yi haƙuri. Kar ku yi sake da addu'ar, ku riƙe junanku, ba ku da kowa, aminin lahi kai ne kowanmu. Ni kuma ban da ku ba da wani wanda nake da kyawawan fata a gare shi. Don haka Allah ya tallafa muku ko bayan raina ban yadda ku je wajen wasu da sunan za ku raɓe su ba. Na so ka yi aure ko don ka samu wadda za ta zame muku jagora. Allah ya haɗa ka da mata ta gari, Allah ya ɗora ka akan ta, ya haɗa kawunan ku." Ta juya ta kalli Sadiya da ƙannanta ta ce, "Ba ni da fargaba ga ƙannanki, ke ce dai fargaba ta. Kar ki bani kunya, kar ki hana ni kwanciya da natsuwar inda Allah ya ijiye ni. Ki natsu, ba ke ba da namiji aikin sa sharri ya fi yawa cikin sa, sai dai idan an yi dace ki nemo miji ki yi aure. Allah ya shirye ki, ya haɗa kawunan ku, ya raba ki da fitinar da kike ciki, ya yafe na yafe muku dukkaninku." Wani irin gigiciya suka yi wadda har sai da likita ya shigo sannan ya san halin da suke ciki. Da rawar jiki ya ƙarasa kan mama. Amma abin da ya yi tunani ba shi ya tarar ba, ya zata mutuwa ta yi, amma sai ya ganta idanuwanta a buɗe sai hamdala take ga Allah. Yi ajiyar zuciya ya ce, "Alhamdulillah, Allah ya ƙara lafiya." Ya juya ya ce, "Bai kamata ba da girman ka amma ka kasa juriya, ku zauna kuna wannan abu kamar yaro, kai ne zaka dinga ba su ƙarfin gwiwa." Mama ta kalli likitan ta ce, "Bar shi yayi kuka, bar su dukkaninsu su koka, domin shine zai sa zuciyarsu ta samu kaso 1 cikin 100 na halin da suke ciki. Ba a hana bawa da kunci ya dame shi rage damuwa in dai ba saba wa Allah zai yi ba." Ta mika hannu ta ya fito su suka ƙara matsowa kusa da ita, ta haɗa hannayensu guri guda ta ce, "Da ana shawara da bawa da na ce duk lokacin da kwana na ya ƙare a duniya a haɗa ni da ku a kwashe, ko don in takaita muku damuwar da bawa yake kasancewa a ciki, musamman ma mu da bamu da gata sai na Allah. Amma kar ku damu, Allah yana tare da masu haƙuri, ku yi shi, akwai lokaci za ku girbi haƙurinku." Tagumi zaman jira, sun rasa yadda za su yi, babu kuma bakin magana. Ta ce, "Aminin lahi, zo ka ɗaura min alwala kuma ku je sallah, na san yanzu an yi ko?" Ya daga kansa sama ya ce, "Yanzu za mu je mu yi, ko magariba ma ba mu yi ba, bari in miki alwalar sai in je in yi." Ya kalli Sadiya ya ce, "Ku je ku yi sallah." Ta ce, "To ka kawo in ɗaura mata, kai ka tafi, in ya so sai mu yi sallar tare ko mama?" Ta kai idanuwanta kan maman, ta ɗan yi murmushi, bata ce komi ba. Bayan Sadiya ta ɗaura mata alwalar, ta umarci su Safiya su je su ma su yi, sai ita ma ta shiga ta ɗauro, suka shimfiɗa tabarma. Mama ta kalle su gwanin sha'awa da tausayi, ta kawar da idanuwanta, wani siririn hawaye sake zubo mata ta gefen idanuwanta. Cikin ikon Allah sai ga Aminin Lahi ya dawo ya karasa kusa da mama ya ƙara duba ta, tace, "Zo ka duba min bakina. Me a ciki? Buɗe in gani."
Ta ce, "Wani zare ne yake min yawo amma na kasa cire shi, kaga." Ta buɗe bakin, haka ya gama leƙensa a bakinta amma bai ga komai ba. Ta ce, "Tsaya in kamo maka shi sai ka cire min." Ta sa hannu ta ɗauko abin da take ji a ciki ta dinga janyo shi har waje. Shi kuma yana bin hannunta da kallo, bai ga komai ba, amma ita cewa take yi, "Ka gan shi? Karɓi ka zare min, ni na kasa zare shi." Haka ya sa hannu ya riƙe abin da ta ce ta kamo masa shi. Bai ga komai a hannunsa ba. Ita ko mama ta kafe ya ci gaba da janyowa, shine abin da yake mata yawo a baki. Ya ce, "Mama, ki yi haƙuri, ni ban ga komai ba, amma bari in kirawo likita." Ya sake hannunsa ya juya ya fita. Zuwan da likita ya yi, iya duba dubansa ya yi, amma bai ga alamar numfashi a tare da ita ba. Ya girgiza kansa, ya ma kasa cewa komai, sai wani farin zani da ke jikin gadon da ya janyo ya lulluɓe ta har fuskarta. Ba su fahimci komai ba baya da abin da idanuwansu ya gane masa. Sadiya ta ce, "Likita, ta samu bacci ne?" Ya kasa cewa komai sai ɗauke kansa gefe da yi tare da juyawa zai fice. Wata sufa Aminu Lahi ya yi damƙo shi ce, "Kaya gaya mana me ya faru, me yasa ka rufe ta? Buɗe min ita in ganta, kar ka gaya min kalmar da take yawan maimaita min. Me hakan ke nufi? Mamata tana raye, bata yi abin da take tunani ba. Ka buɗe min ita." Ya riko hannun likita kam cikin tausayawa ya haɗa shi da jikinsa yana ɗan dukan bayansa ya ce, "Mu je in buɗe maka, tunda har ka san tana faɗar kalmar. Bai kamata ka gigice haka ba, addu'a za ka yi mata." Ya sa hannu ya buɗe lullubin da ya yi mata. Idanuwanta tas kamar madara sun kalli sama, ya sa hannu ya rufe mata su. Hannunta kuwa yana cikin bakinta wanda take ta ƙoƙarin zaro zaren da take ji a ciki. Ashe ajali ne, ashe ƙarshen kenan. Safiya ta rusa uban ihu, Sa'adiya ko sandarewa ta yi a tsaye, sai Amira karamar kanwar su wadda ko motsi ba ta yi. Shi ko likita wanda yake ganin ikon Allah, Aminu Lahi tuni yayi nisan kiwo a kafadarsa. To mai sarare, bari mu dakata a nan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.
Kada ku manta ku danna subscribe na channel ɗinmu mai suna Ash Multimedia domin ci gaba da samun ƙayyadattun shirye-shiryenmu haɗe da telefon Hausa na ƙwararrun marubuta. Mun gode.